Wuta, wuta, wuta! An ga ta kama da wuta!
Shin kina son Bello nan ko ba ki son shi?
Ta san dai ai yafi zaman gida.
In har kai winning heart ɗinta, har take tana son ka, za ta aure ka, to ga mota tana ba.
Ai wallahi tunda ba ɗauke ni da mutunci ba a cikin gidan nan, sai kowa ya ji a jikinsa, wallahi tallahi.
Alhaji Mustapha mai riɗi ne.
Malam Ɗahuka, ashe sauraron mu kake ba mu sani ba.
Ai kisan da yake jiya an yi iska, sai ta dinga ɗibo zancen naku tana yawa wani haka da ita, kuma kisan kunne ba ta da ƙofa balle a toshe ta.
Samun motar kai yana da alaƙa da samun soyayyar Safiya. So long as baka iya samo wannan soyayyar ba, samun motar ka is considered zero.
Wanda duk ya sai rariya ya san za ta zubda ruwa.
Duk wanda ya shiga gona ta sai ya ji a jikinsa.
Ni na kasa gane waye wannan wanda ya shiga gonar taka.
To kai ku je ku shirya kai shi kotu.
Okay sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wai ana lakcar dare ne?
To kuma ba yawanta za ta tafi ba?
Hajiya, mun zo ko ba nan ba ne.
Wannan ba gidajen mutumin fa ne ma yake mai da ni munafiki.
Yanzu kana nufin wannan kayan da ake ganin su a kicin ɗin Turawa ta kawo Safiya?
Inna na ji kuna godiya, me ya faru?
Kayan kicin mana da ka aiko.
Ni Bello?
Ku jira ku gani, yanzu aka fara wasan.
Kin gan mu nan mun zo wani ƙauye siyan kayan hatsi, sun kawo min wata fura mai ɗan karen daɗi, in tambaye ki in ji in kullo miki ita a leda.
Mansur, wai waye kai ne? Me kake nufi da ni ne?
A ganin motar mata aro ci. Ƙarya kake yi, da kuɗi na na siye ta.
Sai dai kai haƙuri, motar nan ta wuce da kai har abada.
Dan kaga kasa aure da to zumi nan ɗora aure. Ko kaga an ɗaura auren ne?
Kawu, don Allah a fasa auren nan. Wallahi ba zan iya zaman aure da Bello ba.